Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na kiwon lafiya. Shirin kiwon lafiya shiri ne wanda yake tattaunawa akan batutuwa da suka shafi lafiya, inda muke gayyato muku jami'an lafiya da ƙwararrun likitoci, inda muke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi cuta da ma tsaftar muhallinmu, wanda gidan TV na Tozali TV ta ɗauki nauyin kawo muku. Sunana Khadija Mahmud. A tare da ni yau bakon da muke tare da shi, muna tare da Nurse Abubakar Ibrahim Jibo, wanda da shi za mu tattauna, kuma maudu'in da za mu tattauna a yau shine wayar da kai dangane da cutar koda. Amma jama'a masu kallon mu, kafin in gabatar muku da bakon da muke tare da shi, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai dora, a dakace mu.
Ina al'umman Najeriya daga arewa zuwa kudancin Najeriya har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗanmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kun dai ji yadda na zayyano muku cewa a yau muna tare da Nurse Abubakar Ibrahim Jibo, wanda masani ne kuma ƙwararre ne, inda muka gayyato shi daga Zaha Foundation, Zahi Foundation, inda za mu tattauna da shi akan wayar da kai dangane da cutar koda. Malam Abubakar, barka da shigowa.
Barka, Malama Khadija.
An shigo lafiya?
Lafiya.
Yau ga ka Tozali TV.
Wallahi.
To alhamdulillah.
First time.
To alhamdulillah. Ka ji yadda na gabatar ma 'yan kallo akan cewa za mu tattauna ne akan abin da ya shafi cutar koda. Wayar da kai dangane da abin da ya shafi cutar koda. To na san kai ƙwararre ne a wannan fanni. Ko za ka gaya mana menene ainihin shi cutar koda?
Eh, wato jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato shi ciwon koda ciwo ne wanda yake bata a jijiyoyi da tsokokin da suke cikin koda, kuma ya kasu kashi biyu. Kuma idan suka zama damage, baya gyaruwa, shine muke nufi da shi irreversible. Amma dama shi ciwon kodan kansa kala biyu ne. Muna da acute, wanda shi yana iya gyaruwa daga baya in aka yi abin da ya kamata. Akwai kuma chronic, wanda in ya shiga wannan stage din, gaskiya bari gyaru ba. So wannan shine ciwon koda. Wannan acute din, menene yake jawo acute? Abubuwan da suke jawo acute, kamar a yara ya haɗu da amai da gudawa. Duk abin da dai janye ruwan jikin yaro lokaci guda, yana da kyau a yi sauri a ɗauki mataki a kai. In ba haka ba zai jawo masa ciwon ƙoda. Na biyu kuma shine zuban jini da yawa, wanda zai iya faruwa da babba, zai iya faruwa da yaro.
Zuban jini kamar ya kenan?
Bleeding, excessive bleeding.
Bleeding, to ai mace ne takan yi bleeding.
No, accident victims.
Okay.
Wato abin da ake nufi dai da acute, duk abin da zai zubar ma mutum ruwan jikinsa a lokaci kankani, ya zama ruwan jikin mutum ya samu matsala, ya ragu. So wannan shine yake causing ɗin acute, wanda shine kamar farat ɗaya, ciwon koda na farat ɗaya, wanda idan aka je asibiti da wuri, aka samu jami'an lafiya da likitocin da ya kamata, za su yi abin da duk ya kamata su yi reviving na koda ɗin. Shi yasa Ya muke ba da shawara ma kamar iyaye mata da suke da yara haka, ya kamata duk lokacin da yaron su yake amai da gudawa, to ba abun wasa ba ne. Mataki ne ake ɗauka na gaggawa saboda a tsayar da gudawa ko a mayar da ruwan da ya tsaya da ya fita.
Ya fita.
In ba haka ba zai iya affecting na ƙoda ɗin. Na biyu kuma shine kaman a manya da sauransu duka, in dai aka samu ko burns, shi ma yana iya causing ɗin wannan, tunda kin san shi ma yana ƙona ruwan jikin mutum.
Burns, menene burns?
Burns, ƙuna.
Ƙuna, okay, burns.
Ƙuna, yes. Kin san yana ɓata skin. To skin ɗin nan yana tare ruwa da sauransu daga escaping daga jikin mutum. To by the time da yake leaking anyhow, shi ma zai affecting kidney. To muhalli shahid, tunda muna maganan abin da yake faruwa yau da kullum ne, shine shi wannan na farar ɗayan, acute kenan, yana faruwa ne kamar masu shan maganin gargajiya. Ka je kawai ka samu maganin gargajiya ka sha.
Ka banka, babu sanin.
Baka san dose ba.
Baka san dose ba, baka
Baka san mechanism of action ba, baka san diya zai maka aiki Yawa.
yanda aka haɗa shi da sauransu ba.
Sabida haka yana daga cikin abin da muke hana mutane amfani da maganin gargajiya ba akan ka'ida ba. Kawai tun da dai kai kana ɗan jin matsala kaza, sai ka je ka sha. Ko irin su green teas ɗin nan. Wasu in sun sha yana landing nasu a asibiti a cikin yanayi mara kyau. So wannan kenan. Sai kuma shan ruwa. Wasu ba su son shan ruwa. Tunda ƙodan nan, kafin ƙoda, shi babban aikinsa shine yana forming ɗin fitsari ne. Shi yake tace jini, ya cire datti, ya tura shi mafitsara. Abu mai kyau kuma ya bar shi a cikin jiki. Ɗaya kenan. Na biyu kuma yana taimakawa wajen halittar jini a jikin mutum. To idan ya samu matsala, kin ga duk wa'innan abubuwan jiki ba zai iya yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Yawa, to kafin ya tace wannan fitsarin, ai sai ka sha ruwa.
Ƙwarai da gaske.
Tunda bari tashi zallan jini mai kauri da sauransu.
Eh, saboda haka wani lokacin ma zaka ga mutum idan baka sha ruwa sosai ba, in ka je yin fitsari zaka ga fitsarin ya zama concentrated, ya zo da kauri hakan nan kuma da tiri sosai, kalan shi ya turu.
Gaskiya ne. So shi ne ya sa muke encouraging mutane, muke ƙarfafa musu gwiwa su dinga shan ruwa a rana, at least 3 to 4 liters in a day averagely. In kana da jiki sosai ma za ka iya sha yafi haka. Sai kuma a kiyaye shan wa'innan magunguna na gargajiya ba tare da ka'ida ba, ba tare da buƙata ba, tunda abu ne wanda wasu su da a kai suka dogara.
magunguna anyhow.
To ko da shi ka dogara dai ka bi a hankali. Amma mu a ka'idan mu kar a sha ne in ka ji ka samu masana, tunda akwai alternate medicine a ko da Ministry of Health. So akwai department nasu wanda aka inganta shi, aka yi upgrading nashi, a maimakon mutane su dinga yin abu da ka. To mun fi so da su samu irin wa'innan, su ba su shawara, su ga yaya da a yi a haɗa kai domin a samu ci gaba. To shi kuma chronic shine long standing, wanda ya jima. Yana faruwa ne da mutanen da abubuwan da suke causing ɗin wannan chronic ɗin sun haɗa da hawan jini, uncontrolled or poorly controlled hypertension. In dai ba a shan maganin hawan jini, ba a controlling ɗin shi, zai ba da wannan matsala. Na biyu kuma shine ciwon suga. Shi ma aka bari ba tare da an yi abin da ya kamata ba,
yana haifar da ciwon ƙoda.
Zai haifar da ciwon ƙoda. Sai kuma akwai abin da muke kira kamar a nan yankin glomerulonephritis, kamar infection ne na mafitsara wanda yake haurawa ya je taɓa ƙoda ɗin. In ba a yi treating ba, an bar shi kawai, to shi ma yana iya causing ɗin ciwon ƙoda. Ko kuma is poorly treated, ba a je an samu ƙwararren likita ba, ya yi gwajin da ya kamata, ya yi abubuwan da suka kamata, to shi ma yana haifar da ciwon ƙoda.
Menene mahaɗar pelvic infection da ƙoda? Wani illa yake yi ma ƙoda, pelvic infection?
Eh, to shi pelvic infection ɗin, idan if it's not well treated, zai iya haurawa Ya yi infecting koda ɗin, sai ya zama wannan glomerulonephritis. Amma idan aka yi treating ɗin shi at that level, ba a bar shi ya haura ba, to ba koda ba zai san ma akwai wani an yi wannan matsalan ba. So shi yasa duka irin waɗannan cututtuka ɗin ake ba da shawara ma mutane a dinga zuwa asibiti, kar a dinga zuwa roadside chemist ana taking drugs over the counter. No matter how ka je asibiti ka samu expert, za ka ga wani lokaci ba ko da mutum is learned, ya yi maje makaranta, ya yi karatu da sauransu, amma za ki ga they find it difficult to abin su je asibiti, sun gwammaci su je chemist da sauransu. To shine muke ganin gaskiya ya kamata mutane su kiyaye irin wa'innan abubuwan, saboda zai iya jawo musu jinyar da bai kamata ba, wanda is avoidable. Tunda ko da a maganin kamar over the counter, akwai wanda suke causing in kidney disease.
A magunguna.
A magunguna. Wanda kamar muna kiransu, shi yasa ba ma san safe medication. Yanzu in ka ɗauki average mai aikin gini ko aikin ƙarfi ko wani iri, za ka ga in ya gaji ya koma gida, to sai ya bi ta chemist.
Ya sai magunguna ya afa.
Ya sai maganin gajiya, suke kiran shi maganin gajiya. Sai a haɗa musu Feldene, ibuprofen, all the NSAIDs, ana kiransu NSAIDs, non-steroidal anti-inflammatory drugs. Su kuma abinda suke, su ma kansu suna damaging kidney. To mutum ne bai sha ruwa da kyau ba, bai ci abincin da ya kamata ya ci ba, kuma ya je ya ƙara shan maganin da zai ƙara destroying kidney nashi. To shine muka ga bai kamata a ce mun bari mutanenmu suna ta samun matsaloli, suna zuwa at the late stage asibiti, domin su zo lokacin is too late, saboda in ya shiga chronic is irreversible. The only thing you can do at that stage shine ko dialysis ko transplant.
To kafin mu zo kan dialysis, kaman banda amai da zawo, wani wa'insu alamomi ne alamomin cutan koda?
Na'am. Eh, kamar shi alaman kamar acute shine anuria. Za a zama ba fitsari kawai, za ga bare fitsari ba mutum bare ba.
Mutum ya ta zama ba fitsari.
Ya ta zama ba fitsari. Kana ganin wannan, to koda ya samu matsala in form of acute. Once ba fitsari, ko kuma in aka je aka yi test, aka ga electrolytes nashi, abin nan, kidney function test nashi ya yi high, to definitely an san cewa ya samu within short time kenan, ya samu acute. Na biyu kuma shine kamar chronic. Chronic is asymptomatic, shi baya wani sign da yake nuna. Yanzu wani yana da ciwon koda, zai kaga yana gadara ma ya fi ka lafiya, bai sani ba, saboda is silent. Shi yasa mutane suke presenting to hospital at late stage. Shi yasa mutane is asymptomatic. Amma akwai some signs kuma, akwai wani stage inda in ya kai kuma zai nuna wasu signs.
Kaman wasu irin signs kenan?
Kamar Kumburin kafa da fiska, ƙara jiki ne ko adding weight. Tun zai ta adding weight kuma unnecessarily, ba wai don ina cin abinci mai kyau ko wani abu ba. Yawa.
Mutum ya ga kawai yana ƙara jiki da sauransu.
Yana ƙara jiki da sauransu.
Yana ƙara jiki, yana ƙara nauyi.
Kuma ba wai saboda yana cin abincin mai diet masu kyau ba.
Eh, haka kawai.
Haka kawai. Yawa, so sai kumburin kafa, kumburin fiska, fitsari ya dinga kala ko wani abu. Yawa.
Da kuma ƙin samun fitsarin ma baki ɗaya.
Yawa, ko kuma ya ragu sosai. Wani lokaci akwai pain a nan.
Ƙunguru.
Eh, a nan, a ta nan ta bayan ciki.
Ƙunguru ake kiran shi ko?
Eh, to haƙarƙari Yawa dai nan dai.
Ko kwiɓi ne ake ce mishi ko ya? Eh, ta baya dai.
Ta baya. A dinga jin pains a wannan wajen. Shi ma wani alama ne na ciwon koda. To amma dai gaskiya abinda muka fi sani shine is baya da alama, saboda that's the reason why ma in ka je asibiti wani lokaci Za a yi ta treating naka as malaria, kamar ka je primary health care.
Kana fama da ciwon koda kuma a rinka ma treatment ɗin malaria.
Yawa, sai ka ga Eh, tunda misali in infection ɗin nan ne ya causing, kin ga akwai zafin jiki ai. Kin gane ko? Akwai zafin jiki, maybe ciwon kai da sauransu da other inconveniences wanda kai sai kai tunanin malaria ne, sai a je ana ƙara mutum wasu magungunan da za su ƙara weighing ɗin shi down. So shi yasa muka ce prevention is better than cure. A zo da wuri ɗin ya fi. In an zo asibiti da wuri, to in aka samu likita, aka samu ma'aikatan jinya, za su taimaka wajen shawarwarin da mutum ba zai kai wannan chronic stage ɗin ba.
Inda ba za a dawo ba.
Yawa, inda ba za a, yawa, wanda ba za a dawo ba, kamar shi abin nan CKD kenan. Yawa, so wannan shine. Kuma another abin da ya ba mu dama muka ce ba ma da wani excuse sai dai mu zo mu yi wannan abun shine jinyan shi yana da tsada. Jinyan ciwon koda, average Nigerian ba zai iya yi ba. Even in the developed world kamar America da sauransu, it's not easy for them. Abu ne wanda yana cin kuɗi sosai, kuma ana so ka yi shi a sati sau uku.
Kamar dialysis kenan ko?
Kamar dialysis.
Dialysis shine mataki na farko koko na ƙarshe na wanda ake treatment ma masu ciwon koda?
Ok, dialysis kin san kamar stages ne.
Shi me ma dialysis? Gara a fara gaya ma masu kallon mu menene dialysis.
To dialysis kaman wani jinya ne wanda yake ake yin shi a maimakon aikin da koda zai yi. Yana aiki ne a maimakon aikin koda saboda mutum ya samu ya surviving. Saboda in ba a yi replacing din koda din ba, to dole a yi replacing din shi da wani abu. Shine replacement din shine dialysis. It's a form of renal replacement therapy. Muna da su guda uku. Muna da conservative, that is kamar early stage. Muna da shi dialysis, muna da hemo, muna da peritoneal, kuma muna da abin na renal transplant. So a stage na farko da a ɗan yi ta yi, a ɗan yi, a yi ta yi ƙoƙari a ga kidney ɗin ya yi picking ba kafin a ɗora mutum a mashin. In ya zo da wuri, za a yi abin da zai kar ya faɗa akan mashin. To idan abin ya gagara sai ya hau kan mashin, to sai a ɗora shi akan mashin for hemodialysis.
To bari mu ɗan tsahirta a nan, bari mu ɗan je mu dawo. Jama'a masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci mu dawo. In muka dawo shirin namu zai ɗora. A dakace mu.
Kasuwancin zamani. Shirin kasuwancin zamani shiri ne da hukumar gidan talabijin na Tozali ta kirkira domin koyawa matasanmu maza da mata hanyoyin dogaro da kai domin gyaran gobensu. Shiri ne da muke kawo masana a fannin sana'o'i da kasuwanci domin ba da shawarwari da kuma koyawa al'umma hanyoyin da za su bi domin koyon sana'o'i, dabarun kasuwanci da kuma hanyoyin da za su bi domin inganta sana'o'insu domin dacewa da zamani.
Aka samu mutane da dama suna son kasuwanci, suna kasuwanci, amma ba su san menene kasuwanci.
Ƙananan ƙananan sana'o'i duk in ka haɗa shi za ka iya sa technology a ciki, fasaha a ciki. Kila kamfanin ka kai mai website.
Za a kowace littafi man ka ɗauko akwai kitabul buyu'i, wato littafin kasuwa. To sai ka karanta, kasuwancin nan ba wai karya ba ne.
Ka je kasuwa ko da jarinka na 50,000, akwai abubuwan da mutum zai yi da yawa a gidan shi, a ci da safe, a ci da rana, a ci da daddare da jarin 50,000.
Wanda ke so ya kasuwanci ya yarda cewa kasuwanci yake so ya yanzu.
Haka zalika shirin na koyar da sana'o'in da zamani ya zo da su domin samun ƙwarewa da kuma shawarwari daidai da zamani. Muna kawo muku shirin kasuwancin zamani a kowace ranar Alhamis da misalin ƙarfe 4 da mintuna 30 na yamma, sai kuma mu kawo muku maimacin shirin a ranar Asabar da misalin ƙarfe 1 da mintuna 30. Ku kasance da gidan talabijin na Tozali domin jin muhimman batutuwan kasuwanci domin dogaro da kai. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kama mu, kuna kallon shirin kiwon lafiya kenan wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, Tozali TV, wanda ni Khadija Mahmud nake gabatarwa. Muna tare da Nurse Abubakar Ibrahim inda muke tattaunawa akan Wayar da kai dangane da cutar ƙoda. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
Barka, malama.
Muna magana akan dialysis.
Yes. So shi dialysis a yawanci ana yi ma mutum, mu ce kashi biyu ne zuwa uku. Kashi na farko, mun yi magana acute a farko. Wannan acute ɗin, wani lokaci a kafin ya yi picking, za a ɗora mutum akan mashin.
Shi ƙodan ya picking a jikin.
Eh, kafin ƙodan, bayan likita ya fara treatment, zai iya ɗora patient akan Akan dialysis.
magani. Ok, akan wani mataki ne yake kaiwa da ake ɗora mutum akan dialysis?
Shine nake miki bayani dama. Na farko ɗin shine wannan acute ɗin. Mutum baya fitsari, nan ya kumbura, nan ya kumbura, ruwa ya makale a jikin shi.
Eh, ok, taruwar ruwa a ciki ba hanyar fita shi ke kawo wannan kumburin kenan unnecessary.
Yawwa. Ba tun da fitsari ne dai rage wannan waste ɗin. Kin san ba ordinary ruwa ba ne ai fitsari. Akwai datti da yawa a ciki wanda koda ya tace.
Ita ne koda ke tace shi.
To wannan, saboda wannan matsalan, dole sai a yi ƙoƙari a yi dialyzing ɗin mutum. A masa wannan dialysis, a wanke wannan dattin da fitsari ya kamata ya wanke. A cire ruwan da fitsari ya kamata ya cire. Mutum ya zama stable. Meanwhile likita yana ba da wasu magunguna saboda koda ya ɗauka. Stage na farko kenan.
To idan ta faɗi tana tashiwa kenan?
Wannan stage yana tashi mafi yawa. In dai ka je ka samu likita da nurse, in dai ka san me suka san me suke yi, za ka tashi.
Dan ni a tunanina da an fara dialysis, in dai an fara dialysis to koda ta tafi.
A'a. Mu alhamdulillah a inda muka yi aiki, muke aiki, mun ga mutanen da suka zo da ciwon koda at this acute phase kuma suka fita, har yanzu ba sa kan mashin. Sun manta da ma ina ne hanyar mashin. Sai dai saboda mutunci in haɗu a gaisa. Ana warkewa a wannan acute phase ɗin. In dai aka zo asibiti aka haɗu da ƙwararren likita, aka haɗu da ƙwararren nurse, suka haɗa hannu suka yi aiki, to da ka ga result ya fito mai kyau.
Masha Allah, that is acute ɗin kenan.
Acute kenan.
To sai na biyun.
Sai chronic. To chronic kuma ba wai daga stage na farko ake farawa shi. Shi ma mutum ya fara jin nan ɗinsa na masa ciwo, ko ya san yana da hawan jini. To ko da yana da chronic, ba immediately da a sa shi a machine ba. Sai idan ya kai wani stage. Saboda stage ɗin muna da su kala biyar ne. Stage 1, 2, 3, 4, 5. Five stages ne.
Na shi ciwon ƙoda.
Na shi Shi chronic kidney disease.
Shi dialysis? Okay.
Shi chronic kidney disease, kin san na ce miki akwai acute, akwai chronic. To shi kansa kala hawa biyar ne.
Shi chronic ɗin.
Yawa. To wanda yake hawa na farko, hawa na biyu, hawa na uku ma, to hawa na ukun nan shine wasu ake ɗora su akan mashin. Wani likita ma ba zai ɗora ka mashin ba. Wasu ƙwararrun likitocin a wannan stage ma ba za su ɗora ka mashin ba.
Eh, a stage na uku.
A stage na uku. Za su san yadda za su yi su tallafa maka. In dai kana bi musu biyayya, za ka yi nasara. To duk in ka ga mutum ya shiga wannan phase ɗin, to shine dole da a ɗora shi akan mashin. Da dole da a ɗora shi akan mashin. Amma wanda ya je asibiti da wuri, wanda target ɗin mu kenan. A'a, mata ne yaron ta yana amai da gudawa, bata ce a'a bari ta tsaya ba. Ta ba da ruwan gishiri da siga da farko. Bai tsaya ba ko? Me next? Sai ta je asibiti. More especially ma yaran da suke nan very tender. Sai ta je asibiti. So wannan shine. Wanda kuma yake da hawan jini, kar ya dinga sa ƙara shuga gishiri, kuma ya dinga shan maganinsa, ya dinga ganin likita akan lokaci. Mai ciwon shuga ya dinga ya yi avoiding abubuwan da suke ɗaga masa shuga. So duka target ɗinmu kar a hau mashin ne. A yi ƙoƙari a tsayar da shi a inda aka same shi. To amma in kika duba a Najeriya, gaskiya muna samun wannan problem ɗin na early detection. Ba a detecting da wuri sai mutum ya kai wannan stage 3 ma, wani ake stage 3 ɗin da ma doctor ma ba zai iya maka komai ba.
Shine suke zuwa asibiti.
To ai kamar alaman da na ga kamar to shi alamomin shi ba wani alamomi ne da zai nuna cewa kaga ciwon koda ba ƙaramin ciwo ba ne. Ciwo ne babba wanda major organ ne na jikin mutum, wanda in babu wani hatsari ne ga rayuwa. To zaka ga yanda ka faɗi alamomin shi, kaman ka faɗi amai da gudawa na farkon fari kenan. Farkon alamomin shi ba sa nuna alamomin wani ciwo ne babba.
Shi yasa ake son routine check-up. Routine check-up. Idan kuma kana da major causes na kidney disease, misali yanzu bari miki misali. Ka san kana da hawan jini, ba ka shan magani, ba ka zuwa likita ya duba ka, ko kana shan maganin ba ka gwadawa, ya kamata ka dinga gwada BP naka regularly. Ka yi avoiding duk abin da ka san zai ɗaga maka BP. Ka san is well controlled. That's the main target. Second target shine masu hawan jini da ai masu ciwon diabetes, ciwon suga, su ma su zama compliant to their medication. Are you getting me? So the point is, because it's a silent killer by the sign. Saboda wani lokaci presenting sign din will end you up in irreversible stage. That is why muke zuwa muke wannan awareness. Unfortunately, awareness in ba don zuwan wannan Zahiri a Foundation din ba, ni dai wanda na san muke zuwa annually ne, a shekara sau ɗaya mu haɗa World Kidney Day. Lokacin da za mu haɗa World Kidney Day, mu je tasha, mu je wajen less privileged people, mu musu gwaji kyauta. To hajiya, ina mai tabbatar miki in muka je wannan gwajin, abun zai baki tausayi. Za ki ga direba ne zai ɗauki mutane ya kai su kamar Lagos daga nan Abuja. Zai kai su Lagos. Jininsa ya hau 200 na sama, na ƙasa ya kai 100 da wani abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Yanzu ko ba don wani abu ba, idan ya samu stroke, jijiyan kansa ta fashe ya suma, ya kake ga rayuwar fasinjan nan yake ciki?
Ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Akwai wanda zai fita?
Babu. Sai wanda Allah ya tseratar.
Tunda ba daina speed dai ba yi, tunda tafiya ake yi.
Sai wanda Allah ya tseratar da shi.
To irin abubuwan da suka yi ta zuwa mana a mind kenan. So abu ne wanda bai kamata a ce sai ranar World Kidney Day ba. Rana ɗaya kawai ranar World Kidney Day ka ce wai da ka shirya ka yi ma wasu daga wajen su, Allah yakan taimake su, su fara yin treatment, su fara yin abubuwan da ya kamata, su fara compliance, su fara zuwa asibiti suna check up quarterly in a month, in a year, quarterly. That is after 4 months, so that they will not come down with the disease. To how many people? How many people? So gaskiya abu ne wanda babban matsala ne, wanda gaskiya shi yana daga cikin abin da ya sa muka ce tsakani da Allah muna buƙatan mu taimaka ma mutane domin a samu a rage wannan yaɗuwan wannan ciwon a cikin al'umma.
To alhamdulillah, mun kwararo bayanai da zantuttuka kuma ga lokaci ya cin mana. Muna fata idan mun ƙara gayyatan ka za ka zo domin mu ci gaba da tattaunawa akan wannan muhimmin batu na wannan cuta.
Insha Allah.
To jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali TV da baƙonmu na yau Abubakar Ibrahim Jibo da abokanan aikina da suka taimaka har wannan shirin ya zo gare ku, ni Khadija Mahmud nake cewa ku tara da mu a sati mai zuwa don ganin wani goron za mu zo muku tare da shi. Ma'assalam.